أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu da kawo wannan rana ta Talata 16 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 17 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, wannan shine darasi na 29, muna shafi na 22 ko? To, shafi na 22, darasi kuma na 29. Mun tsaya ne a wata gaba mai ainihin matuƙar mahimmanci, ko ka ce a babi da yake da mahimmanci, domin duk karatun da ake yi aka ce ga ciwo, to wani lokaci ba ma labarin ciwon ake nema ba, ai magani ake nema ko? Menene maganin wannan ainihin irin ciwo da ya kama al'umma? To babu ko shakka wannan babi da yake magana akan ilajul hawa, hanyar da ake bi a magance ciwo na son zuciya. Mun ji na farko shine arruju'u ila Allah ko? Komawa zuwa ga Allah shine ko? Arruju'u ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Yau za mu tashi na biyu kenan. Thaniyan, na biyu shine mil'ul qalbi bima yudaddul hawa, cike gurbin zuciya da duk wani abin da yake kishiyantar son zuciya din. Cike gurbin son zuciya. In dai magani kake nema, ka fada cikin ciwo na son zuciya, to sai ka cike zuciyar taka wato da abin da zai kishiyanci alhawa, abin da ranka yake so. Duk abin da ka ga ranka yana so na ainihin sabo, sai ka ɗauko ɗa'a sai ka cike wurin, sai ya zamanto sabon bai da wurin zama. Ai an gane magana ko? Wannan kenan. Wa zalika bi mil'ihi bi mahabbatillahi azza wa jalla. Ka cika zuciyar taka da so da ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka. Bawa ya cike zuciyarsa da son Allah, son Allah. Ka ji kana son Allah, kana jin daɗin kasancewa bawan Allah, kana jin daɗin samun kanka musulmi, kana jin daɗin samun kanka mai bautawa Allah. Ka cike gurbin zuciyarka da wannan. Wal qurbi minhu, da ainihin cike zuciyarka da kusantar Allah ta hanyar azumi, sallah, karatun alƙur'ani da dai duk wani irin aiki wanda zai kai ka zuwa ga Allah. Banda muka sani hadisi yana can, wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, haka ne ko? Bawana ba zai gushe ba yana zuwa kusa da ni ta hanyar yawan nafiloli. To sai ka rungumi yawan nafila, ka rungumi yawan abin da zai kai ka kusa da Ubangiji, sai kai ta aikatawa.
Wannan yana daga cikin abin da zai taimaki bawa min hadhal qalbi, ta yadda son zuciya zai fita gaba ɗaya daga wannan zuciya. A wayi gari zuciyar bawa ta zama fes, zuciyar bawa ta zama tas, duk wani abin da ya shafi son rai da son kai ya fita daga cikin ainihin zuciyar bawa. Wanda kaga mataki na farko na tsira a lahira shine ka samu son rai ya bar zuciyarka. An gane wannan ko? Yawwa, musamman wanda aka haife shi a Najeriya, sakamakon sakaci na jagororin ƙasar, ‘ya'yan ƙasar suna tashi ne da son zuciya. Duk inda ɗan Najeriya ya shiga a duniya, sai an gane wannan ɗan Najeriya ne saboda mugun son kai, mugun son rai da mugun son zuciya. Ana ba da abinci ƙwara ɗaya ya ishe shi, amma sai ya ɗau 10. Ana ganewa? Mu ne muke da wannan, ɗaya ya ishe shi, kuma idan ya ci guda ɗayan nan ya ƙoshi, amma sai ije ya ɗau guda 10. Ba haka yake ba? Da Ramadana a yi abinci take away, take away a kawo masallaci, ƙwara ɗaya in ya ci ya ishe shi, sai ya ɗau 10. Da safe sai ka gansu a bola, ya bi su gaba ɗaya ya cire naman da yake a kai, ya kwashe naman ya bar shinkafar ya zubar. A lokacin da wani yana buƙatar wannan shinkafar, amma shi ya yi son zuciya. Wannan halin haka muke yi a Makka, haka muke a Madinan manzan Allah. Wannan halin duk inda muka shiga 'yan Najeriya haka muke yi. Kuma halin ya same mu ne sakamakon ba mu yi sa'a mun samu iyayen ƙwarai ba, ta fiskar ainihin ƙasar, iyayen ƙasar, dattijan ƙasar, shugabannin ƙasar ba su ɗora 'yan ƙasar akan addini ba. Yau idan aka ce a ƙasar Najeriya an kafa doka kada wani ya yawo da tinted glass, sai ka ga wani babban mutum shi ya yi tinted glass. Da ya zo wajen 'yan sanda za a kama shi, ga bayan Allah an kama shi ko da ya zo sai i sauke glass, sai a ga kafaɗarsa cike da mukami, sai a ce to wuce sa. Idan sa ya saba doka, to saura ma sun samu ƙofa su saba. A Najeriya ne kawai ɗan sanda yake bin one way kuma ya sa sarin. An hana bi, amma a Najeriya ɗan sanda sai ya bi. In ya bi hanyar da aka hana, wai kuma sai ya sa sarin. In ma ba ku sani ba, ku sani gani nan na wuce doka, ina kuma saba wa doka. Shi yasa kake gani babu soyayyar ɗan sanda a zukatan 'yan Najeriya. Da wani zai wuce da mota ya ga 'yan sanda a ƙasa ba su da mota, da wuya ya ɗauke su, saboda al'umma suna ƙin 'yan sanda. Babu soyayyar 'yan sanda a zukatan mutane, saboda in ka tara su a 100 ba ka samun ƙwara biyu na kirki a 'yan sanda. A 100, duk ɗan sanda 100 ba ka samun ƙwara biyu na ƙwarai, yana da kama da wahala. Taro ne na macuta, taro ne na azzalumai, taro ne na mugaye. Duk wanda ka tuntuɓa yana da wani tarihi da zai baka na zaluncin da 'yan sanda suka mai. Da yau za ka kai kuka an cuce ka a police station, ba kukan ake saurare ba, so ake ka fara ba da kuɗi, a fara karɓar kuɗinka. Idan yau kayanka aka sace, aka kama ɓarawo, ka je wajen 'yan sanda, sai ka ga abun kamar siya za ka yi. Ai ta karɓar 5,000 a hannunka, 10,000, har sai an kusa kai kuɗin kayan. A abin da nake faɗi ba haka ba ne? Ba haka 'yan sanda suke a nan ba? Ke sa ba su da mutunci. 'Yan sanda a Najeriya ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da kima, sai idan sun gyara halinsu. Mun sani ba su duka ba ne, kuma mu ma ba muna cewa su duka ba ne, amma son zuciya da 'yan sanda suke gwadawa wajen lalata dokokin ƙasarmu, abin kare baya ci. Haka in ka koma gefen alƙalai, sai ka ce wai akwai alƙali ɗaya mai mutunci kuwa? Abu ne mai kama da wahala, saboda duk ɗanɗana mana azaba da ake yi da gasa mana aya a hannu, alƙalan ƙasanmu na da hannu 100% a cikin wannan aikin. Alƙalai ba tsoron Allah, ba musulmi, ba wanda ba musulmi ba, magana ce kawai ta zalunci da cin hanci da rashawa. Duk ƙasar da aka ce maka ɗan sanda ya lalace, alƙali ya lalace, malam, babu abin da zai gyaru a ƙasar. Iyaka inda za ka je in an zalunce ka ina ne? 'Yan sanda, alƙalai, ko ba haka ba? Waɗannan guda biyu a Najeriya, mu'assasa ta 'yan sanda da alƙalai sun fi kowa lalacewa.
Yawwa, ita ce gaskiya. Yawwa, gaskiya ba daɗi, amma haka take. Shi yasa al'umma in an cuce su ma ba sa iya tunkara kotu, ba sa iyawa. Abu ne mutum zai kawo kuka kotu, abin da za a iya magance shi yanzu yanzu sai a ce an ɗaga shari'a nan da wata 4. Matsala ce ta shafi mota ta bawan Allah da yake nema abinci ba. Maimakon a warware matsala a bar wurin yanzu, sai a ce ku je ku dawo bayan wata 4, wannan mota a kai min ita a parking. Yana gida yana ci da kansa, shi ko wannan ya je shi da iyalinsa su mutu. Ba haka alƙalanmu suke ba? Kafin wata 4 ya manta da wannan maganan ma, in an zo sai an tuna mai ma, me ya faru ma? Me ma ya faru? Al'umma ba sa jin daɗin 'yan sanda da jami'an tsaro a Najeriya. Ba a jin daɗin alƙalai, bare kuma 'yan siyasa. Eh? 'Yan siyasa, bawan Allah. Illa man rahimahumullah. Duk yadda al'umma ta lalace sai ka ga na ƙwarai. Akwai ɗan sanda, bawan Allah, baya cin hanci. Ɗan sanda amma na Allah, amma za ka gan shi daban kamar mujiya cikin tsuntsaye. Eh, tunda shi baya cin hanci. Wallahi kunya nake ji. Duk inda ka gita yanzu da za ka gida ka tadda checkpoint, yana da wahala ka wuce ɗan sanda bai roƙe ka kuɗi ba. Yana da wahala ka wuce bai roƙe ka kuɗi ba. Wanda zai roƙe ka kuɗi in kai laifi ya kama ka, to an shiga uku. Ba abin da zai raba ka da shi sai me? Sai kuɗi. Haka wannan masifa ce, son zuciya da ƙasar mu ta faɗa a ciki. Allah ka ƙwace mu. Amma ba za mu daina faɗi ba wallahi. Ba za mu daina faɗi ba. Domin dai an ɗauke ka ɗan sanda, an ɗauke ka ne kai mana hidima. An ɗauke ka soja don kai mana hidima. An ɗauke ka immigration don kai mana hidima. Ake biyan ka. So kuma bai dace ka zama mai ƙuntata mana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na uku da yake kawo hanya ta uku da za a magance son zuciya, mukhalatatul ulama'i wa Ahlus salahi. Cuɗanya da malamai da mutanen ƙwarai masu son gyara. Cuɗanya da wa? Da malamai. Yawwa, duk yadda al'umma ta lalace, to dai gara malamai da sauran. Gara malamai. Ko da ko suna da kurakurai, gara dai malaman da sauran. Domin aƙalla to malaman dai ka ce suna ɗan kwatanta addini. Ko da ba da yawa ba, gara su dai. Ito kaji, haɗewa da mutanen kirki da bayan Allah na ƙwarai yana taimakawa wajen gyaruwa. Ana ganewa? Yanzu da ka hau shafinmu zuwa na Kano satin nan, na samu zuwa wajen ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan wanda Allah ya musu baiwa ilimi, matashi Sheikh Alkasim Hotoro, hafizahullahu. Da wannan bawan Allah ajiya ce ta Ubangiji. Kaga ɗan adam kamar ba mutum ba, duk abin da zai gaya maka inda abu kaza yake, wato ɗan adam ne da Allah ya na musamman, abin da ake cewa extraordinary. Sheikh Alkasim Hotoro, in ka kusance shi zaka samu abubuwa da yawa na ilimi, wanda lokacin da zamu tafi zamu ga mun dora a shafin mu wata nasiha da yi, wanda Allah ya ba dama je saurari nasihan nan. Wani abu ne ake ce bakan damiya wanda yana iya gyara mu, musamman masu da'awar ayyuka na addini. Ana ganewa ko? Muna roƙon wannan malami a Sheikh Alkasim Hotoro, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu ko shakka in aka ce malamai ana nufin rabbaniyun, malamai na Allah, malamai waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda in ka je kusa da su zaka gyara ɗabi'unka. Mukan ba da misalai da suna nan da yawa da dama. Ɗauki wannan dattijo a Sheikh Abdullah Abdul Wahab, Imamu Ahlus Sunna. Duk sanda zaka kusance shi sai ya maka nasiha, sai ya nuna maka Allah, sai ya nuna maka addini. Da marigayi Dr. Ahmad Bamba, Dr. Ahmad Biyuki, Allah ji kansa da rahama. Sauran manyan malamai muna da irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran kai manyan malamai wanda la uhsihim, ba zan iya ce sai na kirgo su ba. A duk lokacin da bawa ya ɗaukar wa kansa kusantan malamai da majalisin malamai inda ake karatun addini, ana nuna Allah, ana nuna girman Allah, wannan daga cikin abin da ke magance wa bawa wato ainihin son zuciyarsa. E qala Ibnu Abdul Qawi, Ibnu Abdul Qawi ya ce wa Khalid idza khalatta kull muwaffaqin min al ulama'i wa ahli tuqa wa tasaddudi. Haka ne ko? E min al ulama'i ahli tuqa wa tasaddudi, haka baitin yake ko? Yace idza khalatta, idan za ka yi cuɗanya, wa Khalid, ka yi cuɗanyan dawa, kulla muwaffaqin min al ulama, duk wanda Allah ya datar da shi daga cikin malamai ya tsayu akan malinta, idan za ka yi cuɗanya ka yi da shi. Kamar ka ce suwaye malamai, sai ya ce ahali tuƙa wa tasaddudi, ma'abota tsoron Allah da tsayuwa akan addini. Yau ko zuwa kai kusa da Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, kawai ka tsaya kusa da shi, ka san ka tsaya kusa da bawan Allah. Ana ganewa? Ka san ka tsaya kusa da bawan Allah. A wannan zamanin ba mu ce ba malamai ba, amma wasu iya abin da suka iya su nuna maka hadisi ya inganta ko bai inganta ba, amma su ma ba su aiki da shi. To ina amfani? Kai ka iya takhriji, ka iya tahqiqi, ka iya duk abin da aka iya kan hadisi, amma ba ka aiki da shi. Wani kuma yana aiki da wani hadisi, sai ka ce ai hadisin da kake aiki da shi da'ifi ne. To kai ka yi aiki da sahihi ko ba haka ba? Kai ba kai aiki da sahihin ba, amma kana cewa ne yana aiki da me? Da'ifin hadisi. Kai ka ce addinin kamar ba domin Allah ake ba, magana ce a nuna wani a ce ya iya. Shi yasa ko da malaman za ka yi cuɗanya da su, ka nemi ahli tuƙa wa tasaddudi, ma'abota tsoron Allah da waɗanda suke tsayuwa akan addini, sai ka yi cuɗanya da irin waɗannan malamai. Yufiduka min ilmin, idan kai cuɗanya da malami zai fa'idantar da kai ilimi, wayan haka an hawan, kuma zai hane ka daga son rai. Ana ganewa? Idan kai abota da malami, ka kusanci malami, zai baka ilimi. Idan ya hange ka ka dumfari gidan son rai, zai taro ka. Mun gane magana? Zai taro ka ka dawo. Fasahibhu tuhuda, ka zauna da shi malamin zaka shirya. Eh, man ko haka ne, wato min hudahu wa tarshidu, zaka shirya daga shiryarsa, wa tarshidu zaka daidaitu, zaka kimtsu daga rushidu, ba kimtsuwa ba, to zaka kimtsu. Kowane mutum kana iya ganin wani abu na burbushi-burbushin irin tunanin malaminsa a tattare da shi. Duk wanda ya ɗalibtaka, ka koma ka gani. Neman mai shi za a yi ko a kashe, kai da kake kusa kashe abu. A'a, nan ba abin nan kashe gaba da ai ba kai maganin abin ba, ci gaba za a yi. Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya karatu wurin wani malami, sai kaga wani burbushi-burbushin ko ɗabi'un malamin ko wani tsari na malamin a tattare da shi, da kuma son irin tunanin malamin ya tabbata. Yasa a wannan zamanin idan mutum bai yi taka tsantsan ba, zai ɗauko kara da me? Kara da kiyashi. Kowane mutum ka gani, musamman da ake da 'yan bankaura da suna addini a kafafen sadarwa na zamani, wani ma ka rasa gane wannan mu'tazila yake, ɗan shi'a ne ko dai ɗan Tijjaniya ne, wai wani irin bauɗaɗɗe ne wannan, a bauɗewan ma wace iri yayi, ka rasa ganewa. Sai ka faɗa irin wannan kafafe na sadarwa na zamani. Wani ma balarabe ne ya buɗe shafi don yi wa Allah gyara, yana nuna inda Allah ya tsananta, yana ce maka wannan ayat ta da kenan, kenan an sauke wani Ƙur'ani daga baya. Kuma kai ka ga balarabe ne, sai ka ɗauka kan daidai yake. In ba kai taka tsantsan ba irin wannan lokaci, za ka ɗebo kara da me? Da kiyashi, ɗaukan marasani. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ce yufiduka min ilmin, idan ka ɗan farewa malami zai fa'idance ka ilimi, wa yanhaka an hawan, ya hane ka daga bin son zuciya. Fasahibhu tuhuda, ka yi tare da malami, tuhuda min hudahu, Haka ne ko? Zaka shiriya daga shiriyarsa, zaka haskaka daga shiriyarsa, wa tarshudi, wa tarshudi, zaka samu ainihin natsuwa. Wa iyyaka wal hammazi wal hammaza in qumta anhu wal badhi. Wa iyyaka wal hammaza, ka shedin ka da dan gulma. In qumta anhu, in ka baro wancan malami, ka shedin ka da zarcewa wajen dan gulma. Dan gulma ko da malami ne. A to malamai ba sa gulma? Suna yi mana. Malamai annabawa ne? Bayan ce malamai suna gulma, yayi wannan ce an faɗa suna gulman mana, ba su yi ne? Ya za a faɗi gaskiya kan wasu ka ce ba a faɗi kan malamai? Suna gulma mana. A yau manya-manyan ofisoshin malamai da shugabannin addini sun koma wurin gulma, ba a karanta littafi ko ɗaya, sai dai a zo a kawo masu gulma. Wane ya je mimbari ya karatu ya zage ku, wane ma ya ce muku kaza, wane ma ya ce muku kaza. Idan da baka buɗe ƙofa ba, da ba haka ba. Ana ganewa? Yau idan zan je wajen malam Algarkawi nake nufi fa, da na yi sallama ya amsa zai ce wane ne, Allah ya bashi wannan basira, ko shekara kai baka zo ba, yana jin murya zai ce wane ne. Kamar mu da muke kusa, zai tambaye ka akwai wani abu ne? Nan ba wajen fira ba ne, shi karatu yake yi. Idan akwai abu muhimmi zai buɗe ka shigo ku yi magana ka tafi. Abu muhimmi, idan ba haka ba ne to ya gode da gaisuwa sai an jima. Amma kai ka shimfiɗa kujeru a ofishinka, anakallahu, a matsayinka na malamin addini, wannan ya zauna ya saru wancan, wancan ya zauna. Shin menene ya tsarkake gulmarka da gulmar jahilai? Me bambanci? Har ma gulmarka ta fi haɗari a matsayinka na malami, ko ba haka ba? Wanda ya san Allah, yana da wahala wani mutum ya iya ɗaukar gulma ya je ya samu Malam Ahmad da shi. Ina ga yana da kama da wahala, sai dai baka san shi ba. Sai dai tsautsayi in ya faɗa ma ka je so ɗaya ba ka sake komawa ba. Eh, tsautsayi ne kai ma za ka yi so ɗaya ka je ka ɗan ji. Ai kai kake buɗe ƙofar gulma ko a gidanka. Jama'a muna ganewa? Wa iyaka wal hammaza, ka shedinka da mutumin da yake ɗan gulma, ɗan zunɗe, in kumta anhu. Eh, wal bazi, da mai sakin harshe. Don Allah ka shiga kafafen sadarwa na zamani kaga sakin harshe. Wai malaman addini ne suke saɓani da ƴan uwansu malamai, ko ka ce matasan malamai, sai wannan ya fito ya ce ai kai ma wane rana kaza ya taimake ka ya sai ma littafi, ce kai ma wane ya taimake ka ya baka sadaka ka sai data. Wannan yana cin mutuncin wannan, wannan yana cin mutuncin wannan, waɗannan suna cin mutuncin waɗannan, waɗannan suna cin mutuncin waɗannan. Wai waɗannan su ne kuma za su zo su yi huɗu ba, wai waɗannan su ke wa al'umma wa'azi, wai su za su shirya da al'umma. Malaman da suke fitowa kyamara social media suna tona asirin juna, suna cin fuskar juna, suna cin mutuncin juna, don Allah waɗannan suna iya gyara al'umma? Ta ina za su gyara al'umma? Ai dole sai ka koyi a ci mutuncinka ka yi haƙuri. Idan kana ganin kai malami ne, ko an ci mutuncin malaminka, ko an ci mutuncin wani magabacinka, ai an ci mutuncin wanda ya fi malaminka, wanda ya fi magabacinka. Da cin mutuncin addini ya shafa ba shakhsiyarsa ba, to wannan za a kare. Idan addini ya shafa ba shakhsiyar malamin ba, kun sa akwai addini akwai shakhsiyar mutum. Jama'a muna gane wannan? Ai an yi ga yana a cewa annabi inna raka menene illa ataraka ba'du alihatina bisu'i. Wani wuri a ce innaka lamajnun, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka me lamajnun. Ya kai wanda kace ana saukan maka da azzikiru alqur'ani ko littafin Allah, innaka lamajnun, mahaukaci ne kai, tabbas kai mahaukaci ne. Ka san wa ake ga haka? Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah ya ce kai ba mahaukaci ba ne. Allah bai ce ka ce musu ku ne, a'a, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wannan ni'ima da Allah ya saukan maka na alqur'ani, faɗa musu kai ba mahaukaci ba ne, saƙon Allah ka kawo, shikenan aka wuce, an gama faɗan, an ƙare. Muna gane wannan? Wani wuri a cewa annabi innahum unasun yatatahharun. Wani wuri a ce menene inna lanaraka fi safaha.
A ce mishi muna ganin ka abin nan kai wawa ne. Annabi fa wai wawa, annabin Allah kuma wawa, haka zaka ji an ce. Ya salam, nawa akai? Abun yana da yawa. Ku tasa addini a gaba, ku tasa koyarwa a gaba. Ga sharri iri-iri yana tunkaran mu, amma wannan ya sa data ya ɓata awa ɗaya yana so ya nuna aibun wane. Har ma wani ya kira waya, tabbas ina shaida rana kaza da rana kaza yayi kaza. Wai waɗannan su ne malaman addini. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Addinin nan ba wani abu ba ne na kare kanmu, addini ne na Allah, isarwa ne ga wanda addinin bai isan masa ba. A lokacin da malaman nan, nan biyar, can biyar, nan goma, can goma suka taru suna zagin juna, suna tona asirin juna, suna cin mutuncin juna, muna da ƙauyuka a arewacin Najeriya wanda ba su ma san labarin musuluncin nan ba. Ko ba haka ba? Ga sunan da yawa maguzawa wuri daban-daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Wal bazi, da mai sakin harshe, fa innal mar'a bil mar'i yaqtadi. Shi mutum yana koyi ne da ɗan uwansa mutum. Idan ka zauna, kila malaminka ya saba faɗa da mutane, yana zagin mutane, yana cin mutuncin mutane. Wallahi akwai malamin da in ka zauna gabansa ba abin da zaka koya sai cin mutuncin mutane. Kuma malami ne. In ka zauna gabansa baka koyan tarbiyya sai cin mutuncin mutane. Wane ya mun kaza in maida masa martani, wane ma sai na ga bayansa, wane ma aini magana dai ba zai yi wanda harshen sa a sake yake. Yana cin mutuncin kowa, ba sarki, ba mai unguwa, ba gwamna, ba dattijon gari, ba malami, kowa ya gitto zai ci mutuncinsa. Wannan ba addini ba ne wallahi, kuma ba koyarwar manzon Allah bace, kuma ba koyarwa bace daga sahabbai, kuma ba koyarwa bace ta wani magabaci daga cikin magabatan ƙwarai. A tasawa na gaba sai an sauke mutuncinsa ƙasa, gobe kuma a taso wani gaba shi ma sai an sauke mutuncinsa ƙasa. Zama ake dan akwai wa mutane tarbiyya. Lokacin da mutane ke gabanka akwai bako a ilimi, akwai wanda ya fara, akwai matashi, mace na jinka, yaro na jinka, dattijo na jinka. Don haka mutum yana koyi ne da mutum. Shi yasa aka ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Game da mutum ba ya ka tambayi halinsa ba, ka tambayi halin abokansa, domin kowane aboki da wa yake koyi? Da abokinsa yake koyi. To nan ma yake cewa ka shedinka wa iyyaka wal hammaza, ka shedinka in kunta anu, in ka tashi daga wajen wancan malami ka zo, to ka shedinka da malami mai gulma, malami wanda yake mai gulma da ainihin ya yake cewa zunɗe, ka shedinka da wannan, wal bazi, da wanda yake mai sakin harshe, domin fa innal mar'a bil mar'i yaqtadi. Wala tusahibil hamqa. To kuma kaji, kada kai abokantaka da wawaye. Wala tashabil hamqa ko shine kar ka zauna tare da wawaye. Hamqa su ne wawaye ko? Idan Balarabe ya ce anta ahmaq, me ahmaq? Ba wawa ba. To wala tashabil hamqa, kar kai aboki da wawa. Fadhul jahali in yaro, shi ma'abocin jahilci, mutumin da yake jahili, in ya gano salahan li shay'in, wani abu gyare yake, ya akal Hazmi yusidu, ya kai dan uwa mai ƙoƙari, ka sani in ya gano wani abu mai amfani sai ya bata shi. In dai mutum jahili ne, in dai mutum wawa ne, in ya gano wani abu wanda yake mai amfani ne, wannan abun sai ya bata shi. Ya kake gani? Ka san waye kake tare da shi, waye abokinka, da wa kake magana, da wa kake hulɗa. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Wa qad zakara Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama, ya ambaci jumlatan min al-umuri allati yumkinu lil mar'i an yatakhallasa min al-hawa bil isti'anati biha. Wato Ibn al-Qayyim ya ambaci taron wasu abubuwa da yawa wayanda idan mutum yayi riko da su, to yana yiwuwa ya kuɓuta daga son zuciya idan ya nemi taimakon Allah da su. Shine ba da aunillahi lahu, bayan taimakon Allah ya nemi taimakon waɗannan abubuwa, to ainihin zai iya kuɓuta daga son zuciya.
Faƙala ya ce, fa in ƙila, idan aka ce, fa kaifa yatakhallasu min hadha man qad waqa fihi, ya za a ya kuɓuta daga wannan son zuciya din kenan wanda ya riga ya fada, mutumin da ya riga ya fada cikin son zuciya, ya za a ya kuɓuta daga son zuciya? Kiya sai ya ce yumkinuhu takhallusa bi aunillahi wa tawfiqihi lahu. Zai iya kuɓuta daga son zuciyan ne da taimakon Allah da kuma datarwarsa in ya datar da shi. Ana ganewa ko? Bi umurin, ta hanyar al'amura kamar haka, nazkuruha, ga su za mu ambata. Ahaduha, na ɗaya ko ɗaya daga ciki, azimatu hurrin ya gharu li nafsihi wa alaiha. Himma ta wanda yake ɗa, ya garu li nafsihi wa alaiha, ɗa da yake kishin zuciyarsa, yake kishin mutuncinsa. Domin a lokacin da ka faɗa son zuciya, banda ka rasa addininka, har mutuncinka ma sai ka rasa. Ana ganewa? Yanzu ba gama a masallacin nan a zaune ba, da za a ce a zo a aje babban mota a waje, ba abin da ke cikinta sai buhun shinkafa, sai a ce duk wanda ya fita ya ɗau buhun shinkafan nan ya tafi. Kana fita sai ka rungumi guda biyu, ko ba a ce komi ba, za ka ga ka fita cikakken wawa cikin jama'a, kai kaɗai za ga mutuncinka ya zube. Ashe wani muna ganin sa nan take mutunci zai me? Zai zube. San zuciya ba kadai kaga banda zalunci da Allah zai tuhume ka akai a lahira, to shi son zuciya nan duniya bai barin ka da mutunci, sai ya zub da mutunci. Ce ikon Allah, kowa yana ɗaukar ɗaya ya wuce, yana ɗaukar ɗaya ya wuce, amma shi ya mai. Idan mutum aka ba shi gwamna ko ciyaman ko wani mukami misali, sai ya saci kuɗin ƙasa, banda hisabi da ke jiransa a lahira, a nan duniya yana da mutuncinsa sai ga an kawo shi kotu, wani ma a cikin sarƙa, mutunci ya mai ya zube. Wani ma da yake dai alhaya'u min al-imani, kunya na daga cikin me imani. Kuma idza lam tastahi, in baka da kunya, manzo Allah ce fasna ma shita, duk abin da kaga dama ka aikata. Ba haka annabi ya faɗa ba? Idza lam tastahi, in baka jin kunya, fasna ma shita. Sai a zo kotu, mutum ya haɗa kai da alƙalai da lauyoyi da ƴan tsumbace tsumbace da za su haɗa, sai a ce waya su ma kotu. Duk bai tashi su ma ba, sai a ina? Sai a kotu. Duk wannan ba zubewar mutunci ba ne? A kwashi mutum a gadon asibiti, wulaƙanci iri-iri. Wato son zuciya yana zubar da mutunci. Mutum ya son zuciya, mutuncin sai mai ya zube, banda kuma imani ya samu mai matsala. Muna gane illa son zuciya? To daga ciki abin da zai taimake ka, idan aka samu azimatu hurrin, idan aka samu jajircewa wanda yake ɗa, ya garu li nafsihi wa alaiha, yana jiwa zuciyarsa kishi, yana kishin zuciyarsa kuma yana kishin ransa, kar ta wulaƙanta nan duniya, kar ta wulaƙanta a lahira. Wannan yana taimakawa mutum ya nisanci mai son zuciya. Abin nan idan na yi shi, idan ya zo ya fallasu, ana ganewa? Wallahi jama'a, an sha kawo mutum a kama cikin bandit irin informa da sauransu, kaga wani dattijo ne har da furfura, wallahi ban iya ƙara shi jin bayanin, saboda abin da yake zo min a rai. Akwai wanda ina kallon sa yana bayani, wallahi kwalla yana zuba mun. Yanzu kaga duk wanda yake auren diyarsa ya tozarta shi, duk wanda ɗansa ya auro ya tozarta su, ƴan uwansa na jini ya tozarta su, ƴaƴansa ya tozarta su, matansa ya tozarta su. Ku rabu da abin da hukuma za ta yi mashi ko abin da zai samu a lahira, amma wannan wulaƙancin kaɗai bai isa wulaƙanci ba. Ashe lokacin da za ka yi son zuciya, kar ka kalli za a baka 200,000 ko 500, ka kalli in ta ɓaci ya za a kwashi a nan duniya ma tuku, bare kuma aka je gaban Allah ta ɓaci, wancan shine babban ɓaci. To kaji, yawmahum barizun, ranar da kowa zai tsaya bayyane gaban Allah, la yakhfa ala Allah minhum shay, ba abin da ke boyuwa ga Allah. To kaji kenan. Afani na biyu, jur'atu sabrin, wato ƙarfin gwiwa na haƙuri shine jur'atu sabrin.
Ƙwarin gwiwa na haƙuri, kana ji kana gani ka ƙi yin cuta, kana ji kana gani ka ƙi zalunci, kana ji kana gani ka ƙi yin abin da zai abin nan ɗinka. Bala duk wanda ya ga kuɗi a gabansa male-male, dubban kuɗi, an gane ai, dubban miliyoyi, dubban biliyoyi ga su a gabansa male-male, amma bai ɗiba ba, malam sai dai haƙuri. Wannan sai ya yi haƙuri. Za ga wani ya yi mulki ya gama bai tara komi ba, ana kallon shi wawa ko? Shi wannan fa da ka gani ya taɓa yin gwamna ko ya taɓa yin ciyama bai da komi, ana ganin shi wawa. A'a, waɗancan da suka ɗiba su ne wawaye. Bari a je gaban Allah za a gane waye wawa, waye mai hankali, waye taimaki kansa, waye cuci kansa. To kaji. So don haka nan yusabbiru nafsahu ala mararatiha tilka sa'a, ya haƙuranta da zuciyarsa akan zafin da za ta yi ta masa a wannan lokaci. Mata su ta saka gaba, ranka shi daɗe, lokacinmu ne fa, a ba mu dama mu yi badakala, riƙa zuwa Dubai ce fa ne, kamar yadda matan gwamnoni ke zuwa, ko ba gaba, muna zuwa Dubai ce fa ne, muna zuwa ƙasa kaza siyo kaza, lokacinmu ne, Allah ne ya kawo mu ji daɗi. Idan ka samu dama, matanka ziga ka za su yi ta yi ka halaka. Matanka so suke ka ba su dama su fantama, idan an je lahira a casa ka, ai ba ruwansu. Ba haka abin zai zama ba, su so suke su fantama, amma wa zai sha wuya? To sai a waye gari zafin da zaka ji sai kai haƙuri. Athalis na uku shine quwwatu nafsin, ƙarfin zuciyan da tushajji'uhu ala shurbi tilka aljur'a, wanda zai taimaka masa ya iya shanye wannan wato ainihin kwankwada da abin da zai riƙa jiya zuciyarsa. Wa shaja'atu kullaha, ita dai ƙwarin gwiwa, jarumtaka, sabru sa'a, haƙuri ne na ɗan lokaci. Duk wanda Allah ya taimake shi da haƙuri, yana nan wata rana shi ke da nasara. Ana ganewa? Duk abin da ka ga ba a yi nasara ba, ba a yi haƙuri ba ne. Kila kun ga abin da ya faru kwanan nan ko? A ƙasar Siriya, lokacin da aka samu Rabi'ul Arabi, wannan juyin juya hali na ƙasar Larabawa. Duk sanda aka yi irin wannan sai na jinjina wa shugaban ƙasar abin nan nan kusa nan Afirka wanda ya fara Tunusiya. Ya hangi cewa Turawa sun riga sun cinno mai bala'i ƙasa, da ƙasarsa ta ƙone sai ya gwammace gare sauka. Zainul Abidin ɗan Ali, shugaban ƙasar Tunusiya wanda ya sauka da kanshi, kawai dare yayi gari ya waye baya ƙasar, ku zaɓi wanda kuke so yayi gaba abunsa. Wallahi ba ƙaramin taimakon ƙasar sa ba. Ana ganewa? Yadda yake da goyon baya shi ma inda ya tsaya an buga yaƙi, ƙasar da ta ƙone. Amma da yake Allah ya bashi basira da tunani da hangen nesa, sai ya tafi sa Saudiya. Ya koma Saudiya da zama, ya ƙyala ƙasar. Turawa ba su ji daɗin abin da ya ba, abin da Turawa suka so a ƙona Tunusiya ta koma kamar irin 1940. Ai daga-daga da ita. Bature bala'i ne mala, bature bala'i ne. Ziga ku zai yi, ku ƙwaci yanci, ku yi kaza. To wannan juyin juya halin da ya jiyo ƙasar Siriya, ƙasar Siriya, ‘yan ƙasa suka ce Bashar al-Assad, Bashar al-Assad sauka, mahaifinka Hafizul Asad ya ɗanɗana wa mutane azaba sama da shekara 40. Mahaifinka Hafizul Asad, kai ma ka zo sauka. Iran ta ce tun da dai ɗanmu ne ɗan Shi'a, kuma Shi'an ma da Bashar al-Assad yake yi Shi'a ce Ismailiyya bakar ta bala'i ta zagin sahabbai. Baƙin ɗan Shi'a ne na gaske, kuma Iran tana amfana da shi. Hezbollah, ko ce Hizbul Shaitan suna amfana da shi. Duk wasu mutane masu zagin sahabbai suna amfana da shi. To yawa an zo za a tunkuɗe ɗansu. Sai da Iran suka ce idan sojojinsu za su ƙare ba zai kife ba. Shi yasa ka je ka bincika Iran janar nawa ta rasa a Syria, sai ka tambaya uwan waye kai ta. Saboda ɗan Shi'a ne kawai za a ƙwace mulki daga ɗan Shi'a. Suka yi ta tura manyan janarori, ba a maganar kanal kanal da mejo mejo, suka yi ta yi, aka yi ta kashe bayan Allah, aka samu sama da mutum miliyan 15 suka tafi gudun hijira.
Aka dagargaza ƙasar Siriya, wanda duk yankin Larabawa ba ƙasa mai ƙarfin Siriya. Ƙarfin Siriya ba ƙasa mai ƙarfin Siriya, sai da aka kai gwiwar ta ƙasa. Amma da bayan Allah suka yi haƙuri, yau ina Basharul Asad? Ya me? Ya tafi, Allah ya kawo nasara. Iran ta kwashe kayanta cikin kunya da ƙasƙanci, Allah ya ƙasƙanta Iran, sun kwashe sojansu sun tafi. Hizbu Shaitan su ma sun kwashe nasu sun tafi. Yau masu ƙasa sun karɓi ƙasarsu. Allah ya kawo nasara. To kaji, idan kuka yi haƙuri aka buga, kuka yi haƙuri aka buga, wata rana nasara Allah tana nan zuwa. Da a ce ba ɗan shi'a ba ne, da ba a zub da jini haka ba, da ba kashe mutane haka ba. Wani da ya dawo gidansa bayan shekara sama da 15, ya tsaya tsakar gida kawai sai ya fashe da kuka. Hada wani bawan Allah a kurkuku sama da shekara 40 yana kurkuku. Sama da shekara 40 tun uban wannan Bashar al-Assad ya sa shi a kurkuku. Sama da shekara 40. In shekara 20 ba a magana. A gaban ku duk kun gani a bidiyo aka fasa prison yadda mata ke fitowa da yara. Wani ma yana prison a rami, an buɗe shi, haske aka hasko, yaushe rabon da ya ga haske, ya riga hankalinsa ya taɓi, kawai haka yake yi yana kallon, bai ma san me ake yi ba. Aka tafasa prison suna fitowa. Waɗannan wato in aka ce maka mutum yana da aƙidar shi'a, wato kamar shaiɗan ne, tamkar babu rahama a zuciyar ɗan shi'a, babu tausayi. In dai mutum na da aƙidar shi'a, idan za ku ƙone gaba ɗaya ba ruwan shi ba ne. Shi yasa shi'a tana wa kafiran duniya hidima ne, sai dai in baka san shi'a ba, jahilin abin ne kai shiru. Wanda ya san shi'a ya san shi'a. Waɗannan ƙananan 'yan shi'an da kake gani a Najeriya, duk ƙananan 'yan shi'a ne maƙaryata, ba 'yan shi'an gaske ba ne. Baƙaƙen kafiran na gaske suna can inda suke. Waɗannan ƙanana ne, ƙanana ƙwarai, ba su ma san komai ba akan shi'ar. Kawai ya ɗauko ɗan gammo ya ɗora a kai, shi ma ɗan shi'a ne, ɗan shiririta, ba abin da ya sani. To kaji, shi yasa zaka ga yadda wato Yahudawa ke fantamawa a Iran, duk wanda ba ɗan shi'a ba ya fantamawa haka. Malam, Iran ta cutar da musulunci, amma mutum bai sani ba sai ya ɗauka ma taimakon musulunci take. To ai dama haka siffar munafukai take, ko ba haka ba? Yawwa, Allah haka ya ce, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Malam, sun cutar da musulunci. Yau ka duba ka ga yadda 'yan ƙasar Siriya suke murna, sun rabu da bala'i, sun rabu da ƙaya. Ba wai damuwarsu yanzu waye ma shugaban ba, a'a, kowa ya samu 'yanci, kowa ya zauna lafiya. Kai malam, Allah ya jarabce mu da ainihin mugaye a doron ƙasa. So haƙuri ita nasara gaba ɗaya, sabaru sa'a, haƙuri ne gab, in baka yi shi ba sai a waye gari ka rasa nasara. Amma ni na taya mutanen Siriya murna da Allah ya raba su da wannan mummunan shugabanci. Yanzu yana can zai je ya zauna cikin kaskanci da wulakanci na duniya kafin ya je wa Allah bayani dubun dubban ɗaruruwan rayukan mata da yara da bayan Allah da kashe. Malam, ko limanci kake fa, idan mutane ba su san limancin naka, manzo Allah ya ce sallar ka koma kogoranka ba ta wucewa. Limanci fa, a taimake ka a ce wane ya ba mu son kai mana limanci, ka ce to jama'a na gode, Allah ya muku albarka, sai ka koma baya, wanda suke so ya shiga ya ba su sallah, kai ma ka bi, an zauna lafiya. Bare al'umma ta ce ba ta son ka shugabance ta, ka ce in za a ƙare sai dai kai ka ƙare, amma bayan Allah ba su ƙarewa. To kaji wannan Basharul Asad, in kana neman zuciya ta taura, zuciya ta shedan, zuciya ta asalin ɗan shi'a, ka je ka duba tarihin 'yan Fatimiyya. 'Yan shi'a ne da suka ƙwace gwamnati, har a Ka'aba sai da suka zubar da jini. Don haka wani ɗan ƙaramin ɗan shi'a a Najeriya dan kaga yana haushi kamar kwikwiyo, ka rabu da shi, bai sa abin da ake magana ba. Kwanan nan ne fa 'yan shi'a suka ma fara leƙo da kai suna zagin sahabbai a fili, da ba ɓoye suke yi ba, ba su iya ma zagin. Yanzu ne suka ɗan fara ganin cewa kamar wai sun yi ƙarfi, har suke iya fitowa su yi zagin, su faɗa abin da za su faɗi. In baka san cewa suna zagin sahabbai ba, ka duba shafin wani ɗan shi'a, wane ne, Ismail Arrafidi. Ka duba yadda yake kaftawa Abubakar zagi, yadda yake zagin Umar, yadda wato shine ɗan shi'a na gaske. Sauran maƙaryata ne.
Wannan arrafidin shine dan Shi'a na gaske. In kana so ka ga haƙiƙanin aƙidar Shi'a wadda ake yi a Iran, wadda ake yi a ƙasashen da suke da Shi'a, to ka saurari wannan arrafidin. Lahajarsa tana nuna ko dai wuraren Sokoto ko Zamfara ko Kebbi, lahajar irin wannan yankunan ne. Ana ganewa? Ka je ka bi shafinsa ko a TikTok, wani Ismail Arrafidi. Eh, ni abin da yake yi daɗinsa nake ji. Dalili yana rage mana aiki. Yanzu da nake cewa 'yan Shi'a suna zagin Abubakar da Umar, wani baya jin daɗi sai ya ta mamaki kamar abin ba haka bane. Je ka saurara ka ji, tunda da Hausa yake yi, bare ka ce za a fassara ma, ba mai maka fassara. Su dama Larabawan sun daɗe da wayancan majusawan da zagin sahabbai. Magana ba karama bace, son zuciya bala'i ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan kenan. E, wa khairu aishin adrakahu al-abdu bi sabrihi, mafi kyakkyawan rayuwa da bawa zai samu shine in yayi haƙuri. Abu na huɗu shine wa mulahazatuhu husna mawqi al-aqiba, mutum ya lura da abin da zai biyo baya idan ya aikata son zuciya, wa shifa'i bi tilkal jur'a, da kuma neman waraka ta hanyar wancan yunkuri. Alkhamisu, na biyar shine mulahazatuhu al-alama ko az-za'ida, ya lura da radadi da zai karu ala lazzati ta'ati hawahu, akan daɗin da zai samu in yayi wa son zuciyarsa. Idan mutum ya bi son zuciyarsa, ya sha wani abun sha ko ya aikata wata alfasha sai ya ji daɗi, to raɗaɗin da zai biyo baya sai ya ƙaru akan daɗin da ya samu. To ya lura da wannan daga ƙarshe. An lura ko? Na biyar, wannan mun karanta. Asadisu, na shida, ibqa'uhu ala manzilati inda Allah ta'ala, tsayuwarsa akan matsayinsa a wurin Allah ta'ala, wa fi qulubi ibadihi, da kuma zukatan bayi. Yanzu misali kana da matsayi a wajen Allah, matsayi na 10, matsayi na me? Na 10 a wurin Allah, ko matsayi na 15 a wurin Allah. Idan ka tsaya baka bi son zuciya ba, kana nan a wannan matsayi. In ka bi son zuciya zaka dawo matsayi na nawa? Kila na 5 ko na 3 ko ma na ƙasa ko? To ka tuna lokacin da zaka aikata son zuciya, sai ka gane cewa to gara ka tsaya a matsayinka a wajen Allah na daraja na mumini, wa fi qulubi ibadihi, da kuma darajar da kake da shi a zukatan bayi, wa huwa khairun, wannan shafi maka alheri, wa anfa'u lahu, yafi ainihin amfani ga shi bawa, min lazzati muwafaqatil hawa, na jin daɗi na ainihin sabawa alhawa. As-sabi'u, abu na bakwai shine itharuhu lazzatal iffa, ya fifita jin daɗi na kamewa, wa izzataha, da kuma izza, wato kamewa da kuma samun izza, wa halawataha, da zaƙin kamewa din, ala lazzatil ma'siya, akan zaƙin sabo. Sabo yana da zaƙi, amma dai ba zai amfana da bawa ba. Asaminu, abu na takwas, farahahu bi galabati aduwwihi, mutum wato farin ciki da zaka yi kai da zaka sabawa ko zaka bi son zuciya, sai ka tuno cewa akwai farin ciki ka sabawa makiyinka, wa qahrihi, kuma karin jaye shi, wa raddihi khasi'an, ka mai da shi wato khasi'an a taɓe, bi ghaizihi wa gammihi wa hammihi, yana cikin damuwa da ainihin bakin ciki da tunzura. Shedan ne ya zuga ka sai ka bashi kunya, kaga ya koma da bakin ciki ko da taɓewa, kai kuma baka aikata son zuciya ba. Haythu lam yanal minhu, wato minhu umniyatahu, bai samu burinsa da yake nema a kanka ba. Wallahu ta'ala yuhibbu min abdihi, Allah yana so a wajen bawansa an yuragima aduwahu wa yughidahu, ka tura hancin makiyin Allah a ƙasa, ka bashi haushi. Kama qala Allah ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin littafinsa al-Aziz, yace wala yata'una mawti'an, su mu'minai ba za su taka wani mataka ba ko su taka wani matsayi ba, ya ghidhul kufar, wanda wannan tafiyar da suka yi ta ɓata wa kafirai rai. Wala yanaluna min aduwin, sannan ba za su ci wata nasara akan maƙiyi ba, nailan wata nasara, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face Allah ya rubuta musu lada na aikin ƙwarai. Wa alamatul mahabbati sadiqa, alama ta soyayya ta gaskiya, mughayazati a ada'il mahbubi, ka ainihin ɓatawa maƙiyan masoyin rai, wa muragamatihim, da turnuka hancinsu a ƙasa. Alamar kana so na so na gaskiya, in ga ka tursasa hancin maƙiyana a ƙasa. In ga maƙiyana ka ɓata musu rai, shine alamar kana so na. Bai yiwuwa kana so na kuma kana yin tare da maƙiyana. A'a, ko matarka ce kaga tana tare da maƙiyanka, Za ka sa mata alamun tambaya. Ko ba gane ba? Matarka ba ita ke rai tana son ka ba? Sai a ce a duniya ba ta da mutanen da take so sai gidan da suke adawa da kai suna neman ganin bayanka. Yaya soyayyar nan take? Ba su son ka, suna son ganin bayanka, sun nuna haka ɗaya, biyu, uku, ya tabbata. Ita kuma ba ta da abokin da take so a duniya sai wa'annan mutanen. Akwai matsala ko babu? Ashe kenan duk wanda ka gani, ana ganewa, yana liƙewa maƙiyinka na zahiri, wannan mutum ka kiyaye shi. Duk mutumin da ka gan shi tare da maƙiyinka, suna dunkule, shawararsu ɗaya, abinda suke yi tare, komi suke tafiyarsu ɗaya, wannan ka yi nesa da shi, ka kiyaye shi. Kun fahimci wannan magana? Ka ga mutum tare da maƙiyinka, maƙiyinka ne abokinsa, to lallai maƙiya ne guda biyu, ɗaya na zahiri, ɗaya na baɗini. Ko ba gane ba? Wannan maƙiyinka ne a fili, wancan kuma maƙiyin naka ne amma bai bayyana ba. Alhali ko wanda bai bayyana maka ƙiyayya ba shine ashaddu wa anka, ya fi haɗari. Allah ka tsare mu. Atasi'u, na tara, ma'rifatu anna mukhalafatal hawa, sanin cewa saba wa san zuciya tujibu sharafid duniya wa sharafil akhirah. Saba wa san zuciya yana sa a samu darajar duniya da ainihin darajar lahira. Wa izzu zahir wa izzul batin, da kuma izza ta zahiri da baɗini. Wa mutaba'atuhu, bin san zuciya, tada'ul abda, tana wulaƙanta bawa, ta zubar da shi a ƙasa, fi duniya wal akhirah. Duk wanda ya rungumi san rai, sai san rai ya zubar da shi ƙasa dan duniya da lahira. Tudhilluhu fi zahiri wa fil batini. San zuciya na kaskanta bawa a zahiri da ainihin batini. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin tsare mu. Kafin mu tashi, akwai abin da muke so a riƙa sanya shi a cikin addu'a, musamman lokacin da aka yi salloli. Kada mu manta da wannan gaba, mu riƙa sanyawa cikin addu'a. Duk wanda yake bibiyan al'amura zai ga kwanan baya an yi wani sulhu a gidan mai martaba Sarkin Gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu, a ƙarƙashin jagorancin malaman addini, akan wannan mummunan hanya da ake fama ta hanyar Birnin Gwari tun daga Kaduna Birnin Gwari. To Allah ta'ala ya sa waɗannan masu harbe-harbe da kame-kamen mutane an yi sulhu da su. Abin da ke nuna cewa sulhun da gaske suke wannan karan, tun daga lokacin da ake sulhun yanzu an kwararu wata ɗaya ba a sake kama kowa ba, kuma ba a sake yi wa kowa sata ba. Ana ganewa? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, duk wanda ke hannunsu na waɗanda suka kama ba tare da karɓar ko kwabo ba, sun sako su. Wani ya yi wata 6, wani ya yi shekara 2 hannunsu, wani ya yi wata 1 da rabi, haka nan dai ga su nan, tsoffi da yara da mata da magidanta da manoma, duka an gani sun sako su. Kuma sun zo sun ɗauki Alƙur'ani sun rantse ba za su ƙara yi ba. Al'adar su cewa in sun baka goro, to yana nufin cewa sun yi alƙawarin da ba za su tada ba. To duka wannan an yi da su. Kuma wanda ya wannan namijin aiki ba kamar shi babban malami a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Asadus Sunna matashi ne mai ƙoƙari wanda kuma muka shaida shi da ƙaunar wannan yanki namu da son ganin an samu zaman lafiya. Kafin shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, mun san akwai babban malami Dr. Ahmad Abubakar Gumi, shi ma yayi wannan ƙoƙari na a samu sulhin yadda fitinar za ta ƙare. Fatan mu shine fitinar ta yi mai ta ƙare, yankin mai zauna lafiya, a yi noma. Sakamakon haka an samu yin noma, an samu yin girbi wurare da yawa. Su muna roƙon Allah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya saka musu alkhairi. Ba za mu manta ba da mai girma gwamna, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Idan gwamna bai ba da haɗin kai ba, wannan abin ai duk ba zai yiwu ba. Dan akwai gwamnonin da su ma saurari maganan, su fahimci me ake nufi da yankin mu, sun ƙi su saurara. Shi wannan gwamna na jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, ya ba da haɗin kai 100%. Mun ga gagarumin taro da aka yi, kuma waɗannan 'yan bindiga suka zo suka ainihin bayyana tubansu, kuma suka nuna sun bari. Wasu bayanan ba za su yiwu a nan wajen karatu ba, amma dai abin sani shine gwamna ya ba da gudunmuwa, matuƙar gudunmuwa wajen ganin an kashe wannan fitina, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Mu abin da ya rage namu shine Mu roƙi Allah ya sa wannan sulhu ya ɗore. Duk wani abin da zai tada hankali a ƙasar nan, Allah ka tsare mu daga shi. Duk abin da zai tada wannan yanayi a koma fitina, ba ma fatarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa mai martaba Sarkin Birnin Gwari, Allah ya saka masa da alkhairi. Hatta su ma 'yan bindigan da suka karyo suka yadda a yi sulhin a zauna lafiya, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Mu fatanmu shine mutumin da yake yi ba daidai ba ya dawo ya gane ba daidai yake ba, ya tuba ya bari. Wannan shine fatanmu. To muna roƙon Allah ta'ala duk wanda ke da hannu wajen kawo wannan sulhu na alkhairi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Na'am, insha Allah. To sai kuma abinda muke ƙara tunatar da 'yan uwa shine makomar yankinmu, wannan yana da alaƙa da wannan. Jama'a, menene makoman yankinmu na arewa? Mu dai ba mu da abin da ya wuce noma da kiwo. A yau duk wanda ya kuskure ya aje saniya a gidansa, saniya tana iya zama ajalinsa. Ai mun kai haka a arewa ko? A dai yankuna da yawa baka isa ka aje ko rago ba, sai a zo satar ragon kuma a kashe ka. Wannan ai mun san ba bakon abu ba ne. Menene makoman arewa? Haka za mu ci gaba? Meye makoman yankinmu? Na farko dai yankin nan namu na arewa yana buƙatar addu'a. Muna ganewa? Yana buƙatar addu'a. Abu na biyu, yana buƙatar mu dawo mu zauna mu kalli juna. Shi yasa duk wani abin da aka ce za a yi akan arewa, ni ina zuwa in ji. Saboda lokaci ya wuce da za mu riƙa sauraron labarai kawai. A'a, duk abin da ake ku riƙa zuwa. Da yawa ina ce muku ku riƙa shiga cikin abin da ake ko? Ku san abin da ake don a daina ba ku labari. Idan kuka zauna haka kawai kuna jiran wane ne zai yi abin, ba ran da za a yi shi. Shi yasa daga nan ko ya kai jihar Taraba, ko ya kai Adamawa, ko ya kai jihar Borno, ko ya ƙure ina ne kai, ko wajen ƙasa za a, in dai akan yankinmu ne na arewa, wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Ana gane wannan? Domin yankin arewacin Najeriya muna cikin bala'i iri-iri. Allah shi kaɗai ya san yawan bala'in da muke ciki. Muna roƙon Allah ya yi mana. Duk wanda ya zo da wani tsari ko jam'iyyar matasa ko tafiyar matasa, shi ma za mu saurare shi, mu ji abin da ya zo da shi da irin ƙoƙarinsa, inda yana son a samu sauyi ne a wannan yanki. Duk wanda ya zo da wani tsari, kamar yadda aka zo da maganan wata ƙungiyar haɗin kan arewa da suna Northern Star, to koma dai menene, in dai za a taimaki yankinmu, to muna goyon baya 100%, don idan abu ya bayyana cutarwa ne, to ainihin za mu ainihin kauce masa insha Allah. Akwai manufofi da ake da su jama'a na karya wannan yanki namu. Ana ganewa? Daga ciki an kawo wannan tsari na VAT. Za a ga ban yi wani magana a kai ba saboda bana jin daɗi, kusan kwana 12 ban yi majalisi ba. Wannan VAT a halin da muke ciki a yanzu ba mu fahimce shi ba. Dalilin da ya sa muka ce ba ma son wannan tsari na haraji da aka kawo, saboda ba mu fahimce shi ba. Haka ne? Ba mu fahimta ba. Kuma a hirɗinmu wallahi jama'a, mu lura da wasu abubuwa. A wasu lokuta hatta 'yan majalisa wani abun suna goyon baya ne ma ba su fahimce shi ba. Kawai za a kawo shi ne a ɗan yi surutu, sai a kwala guduma sai a wuce. Shi bai san me aka yi ba. So dole sai mun zama mai cikin taka tsantsan. Mu lura da irin yadda aka shirya gadar zare. Ranar da za a yi baƙin jini, tunda za a kawo magana haraji, sai shi mai kujerar sai ya tashi, sai ya ɗauko ɗan uwanmu sai ya ɗora. Ran nan sai ya ɗauki mai baƙin jini, abin da ake ce ma ya taki mai sawun ɓarawo. An lura? Shi wancan sanata wa yake? Sanata Barau Jibrin, Barau Maliya, wanda a nan yankin arewa idan aka ce ka kawo mutum uku masu quality wajen taimakon al'umma, za ka sa ciki a 'yan siyasa. Magana ta adalci, ka je ka tambayi mutanen jiharsa da mutanen yankinsa. Wani lokaci ba daɗewa ana gina wata islamiyya mai gidan sama, da aka gaya mai ya ce a je a duba har ƙarshe zai ƙarasa islamiyyar. Duk abin da ka zo mai da shi na aikin musulunci zai yi, mutumin kirki ne. Haka muka san shi. To amma yau sai gashi an wawa keken rami an jefa shi ciki. Wannan ya janyo masa zagi, ya janyo masa ainihin bakin jini, ko ba haka ba? To mu kiyaye abubuwa kamar haka. Idan namu yayi ba daidai, muna so mu zagaye, mu zo gida mu zagaye, amma ba a titi kamar yadda muke ba. Waɗancan ba su yi wa nasu haka. Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Abu na biyu, yana da kyau malaman addini kafin mu yi magana kan abu mu yi ƙoƙari mu san abun.
Har yanzu da nake magana da kai, rubuce-rubuce nake karanta na mutane akan VAT. Amma har yanzu in ba gwamnan Nasarawa ba, gwamna AA Sule, wallahi shine yayi bayanin da na fahimci wannan VAT ɗin da illarta. Ban san ko kun ga wani bidiyo nashi ba. Gwamnan Nasarawa yayi wani bidiyo clip. Tsakani na ga Allah babu wanda ya mun bayanin da na gamsu irin na gwamnan Nasarawa. Duk sauran wai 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 kawai nake ji. Amma shi wannan bayani na gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule ko, ya fito da abun fili da yadda za a kware mu. In dai mutum ba kwakwalwar shi a rufe take ba, ina ga bayanin nan nashi zai iya ganewa da irin illa da za a yi wa arewa, da yadda za a yi wahala a Adamawa amma kuɗin su tafi Legas, a wahala a Taraba kuɗin su yi Legas, a wahala Nasarawa kuɗin su yi na su yi Legas. To kaga yanzu wannan bayani da shi gwamnan Nasarawa yayi abin da ya kamata. Kai wa al'umma ka bayani ta fita daga jahilci, ko ba haka ba? Me ake kai? Da yawan waɗanda suka yi magana akan wannan harajin, tsakani ga Allah ba mu san abin ba, kawai ce mana aka yi dai za a cuce mu, amma ba mu yi bayani bisa ilimi ba. Amma wannan bayani na gwamnan Nasarawa ya fito da abin a bisa ilimi, don haka a yanzu dai da ake magana ba ma ainihin goyon baya. Amma wannan baya hana kuma waɗanda suke jagorori a wannan gefen su bibiyi abin, kamar irin ƙungiyar Arewa Consultative Forum da ire-irensu, ƙungiyoyin addini, manyan malamai su bibiyi wannan matsala, su ga me ake so a yi, me ake so a cimmawa. Idan Allah ya fahimtar da su lallai zaluntar mu za a yi, to kowa kawai ya ainihin bankare ya yadda. Ana ganewa? Wannan shine. Amma dai mu san abun akan ilimi, mu san abun akan me? Akan ilimi. Ni wannan nakan yawan maimaita mana wannan. Wani abun ba mu san shi ba hakikatan akan ilimi. Yana da kyau mu san me ake magana akai. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna nan da ainihin dama, sai dai za mu takaita irin wannan gaba. Allah ta'ala muke roƙo ɗora mu akan daidai. ‘Yan uwa, muna ƙara tunatarwa akan batun gudunmuwa da ake bayarwa dangane da waccan makaranta ta Islamiyya, wanda kullum nakan ce mana makarantar nan sai ta yi kamar ta tsaya. Cikin ikon Allah da gudunmuwa da kuma kuke badawa, sai makarantar ta yi mai sai ta ɗago. Saboda duk abin da ka sani da ₦100 yana iya yin sa, a zahirin gaskiya yanzu ₦1000 ba ta yin shi. Ana ganewa? Musamman in abu yana da alaƙa da transportation, sufuri, to ba ƙaramin magana ba ce. A ce za a hau mota a je a dawo, gobe ma a hau a je a dawo, jibi a hau a je a dawo. To gaskiya makarantar na buƙatar gudunmuwanmu kamar yadda nake ta yawan yin bayani. Za ka mu tsaya tsayin daka mu ga abin da za mu iya yi, kar a wayi gari abu ya tsaya mu zo mu shiga wani hali na kakani kayi. Yanzu haka da nake magana da ku, ina da wata yarinya da ta yi aka haɗa da ita, wani daga cikin malamanmu nan Abuja take, ta musulunta, kusan rayuwarta ta shiga walle-walle. Da yawa mun sha faɗin wannan a karatu. Har yanzu ba mu da wani gida da za mu iya aje waɗanda suka musulunta. Manya-manyan ƙungiyoyi wannan ma ba matunaninsu ba ne. Gaskiya ne, akwai ƙungiyoyin da za su iya yi. Ka ɗauki irin su ƙungiyar Izala, Nasfat, Fitiyanu, duk wannan ƙungiyar suna da ƙarfin da za su yi wannan, Jama'atu da sauransu. Yanzu wannan in ta iya, na rasa ma da zan yi da ita. A cikin matsi take, cikin wani hali, dan wanda ya haɗa da ita tana gab da za ta bar musuluncin ne, tunda shi yana nesa. Saboda ɗan adam matsi kan sa ya faɗa wani hali, musamman dama ba ciki yake ba, shigowa yi. Ga matsi na iyaye, ga matsi na talaucin rayuwa, ga halin kakanika yi. To ka kira mai wa'azi, ina za ka kawo ka misali? Mafi yawa gidajen da muke zama ɗan ɗosa na muke mu ma, ko ba haka ba? Ba za mu iya aje irin waɗannan ba, amma musulmi na iya mallakar guri irin waɗannan, ce ana da gidan da za a aje su. Akwai yarinyar da ba daɗewa ta je ta tare ɗakin arni, ita ma musuluntan ne dama dai can kama ya ƙulun sun haihu ɗaya da shi arna. Ta dawo cikin musulmi, ana ci gaba da ɗaukar nauyinta, abu yana gagara. Daga baya dai ta ga dai can dai ta fi samun ƙoshi, ta koma can. Wannan irin ƙadaya suna nan da yawa, sun ishe mu kuma sun dame mu. Ai ta wa mutane magana akan addini, sai kaga kamar shi malamin shi za su taimaka. Malami ba shine musulunci ba, ko da shi ko ba shi musulunci bai tsayawa. Sheikh Gumi yayi bakin yinsa, ya koma ga Allah, an daina musulunci.
Sheikh Jafar yayi bakin yinsa, ya koma ga Allah. An daina musulunci? Ashe addinin ba malamai ake mawa ba, addini ne na Allah. Kayi iyayenka ne wasu su dora. Su manyan ƙungiyoyi su zo su yi da gaske. Ƙalubalen da muke ciki yana da yawa. Adadin masu musulunta daga ƙasashen Inyamurai yana ta yawaita. Har yanzu ba a da wani tsari wanda abin da ya kamata a riƙa ɗebo 'ya'yan su zo nan arewa su yi karatu a maida su. Haka ya kamata mazansu da matansu su samu ingantaccen karatun Ƙur'ani, su samu ingantaccen karatu na addini a maida su. Su da harshen sai aikin su yafi namu tasiri, saboda wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Waɗannan yaran in suka yi karatu muka maida su, aikin da za su yafi namu. Wanda suke buƙata a kai su Madina a kai su. Ina da wani aboki Inyamuri, Sudan ya karatu. Wallahi ni tuntun na san wannan gaba ɗaya, wato larabcin shi nawa bai kai kashi 10% nashi ba. Yadda ya iya larabci, yadda ya san addini, ya yi karatun musulunci fiye da yadda baka tsammani, kuma Inyamuri ne, cikakken Inyamuri. Yanzu irin wannan in aka samu masu yi da gaske sai a gina mai santa, aikin da zai yi yafi nawa. Ya fi in je in yi magana wani ya fassara, kila ma ya fassara min ba daidai ba, ko ba haka ba? Amma wannan fa yaransa ne, ya yi karatun da gaske. Amma irin wannan sai ka ga ya ta walagigi da ɗan fayil a hannu. Duk ba haka muke ciki ba. So aikin yana da yawa, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.